Aswatakum fawqa sautin nabi. In ka je Saudiya, ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna kokuwa, suna shafan kabarin, suna shafa, suna haka. Wallahi ka zama dan bidiya. Kana daga murya ana karanta hadisi, wallahi kai dan bidiya ne. Kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Manzon Allah yana nan yana jin ka. In ka ce assalamu alayka ya rasulullah, da in za a tafi Saudiya me muke cewa? Muna cewa da Allah Malam Salis, in ka je ka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina gaishe shi. Muna ba da sautu haka ne malam, ko ba ma bayarwa? To ba sai ka ba wa Malam Salisu sautu ba. Daga nan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ka gaida manzon Allah kuma ya ji. Ka gane ai, kaga ilimi ya zo mana kenan. Allah saka mana da malumanmu da alkhairi. Saboda haka babu lokaci, tambaya ko ɗaya ko biyu waɗanda suke da tambaya, in za mu yi amsawa sai mu ansa, in babu sai mu kai gaba. Malumanmu suna nan insha Allah sai su ba mu amsa. Da fatan Allah taimake mu. Alaikum salam wa rahmatullah.
Roƙon Lallai ta mata ne mijinta ya bi ta zai kashe ta.
Almajiri. To.
Tambaye ta me dalili mijin, saboda wai ita ba ta sallah. Abinda ta gaya mana kenan. Ba ta sallah, sannan kuma ba ta yi masa kwalliya. Haka din ya bi ta wai sai ya kashe ta. Da bayan wai ba ta yin wannan wayannan abubuwa. Me matsayin wannan na musulunci?
To, alhamdulillah. A ɗan uwa ne yake tambaya, wata mata ce wai mijinta ya ainihin biyo ta wai zai kashe ta. Aka tambaye ta me dalili, ta ce saboda ba ta sallah da bakinta, sa'annan kuma ba ta yi wa mijin ado, ba ta kwalliya yadda ya kamata. Saboda kaga wa'annan mata da kake ganin su a waje, duk wa'annan kwalliya da suke yi, wasu har kusan tsirara suke tafiya, ba don komai ba saboda ku ne ba, wallahi tallahi. Saboda haka dole ya zamanto matan suna kwalliya. To amma abin da ya kamata, kaga barin sallah dukka yana daga cikin abin da nake so yau mu tattauna. Barin sallah din zunubi ne babba, amma kuma ko da misali kisa ya hau kan musulmi za a kashe shi, to ba yana hannun ɗaiɗaikun mutane irina ba. Ina fata mun gane, bai da wannan right ɗin. Ko da ta yanzu in mutum man katala nafsan bigairi nafsin, an ce a kashe shi ko wanda ya kashe rai ba tare da wani abin nan ba, ba tare da wani rai ne ya kashe wani ya je ya kashe shi ba, shi ma za a kashe shi. To amma za a kashe shi sai sultan ne zai kashe shi. Ka gane, alkalin musulunci wanda aka yarda da shi, jagora. Amma ba zai yiwu kawai ɗaiɗin kuma mu haɗu dan mutum ya yi laifi sai mu je mu yanke masa hukunci ba, ba daidai ba ne ba. Ina fata mun gane. Yawwa, sai ya haƙura, sai a kai ƙara gaban maluma da sarkin gari da kuma maluma da alkalan musulunci, sai a duba abin da ya kamata sai a mata abin nan hukunci. Sa'an nan kuma rashin kwalliya laifi ne. Daga wasu state da muke da shi, kamar wasu state ɗinmu na arewa da sauransu, idan ya zama sauran 2 month yarinya za ta yi aure, za a kai ta gidan tarbiyya, ana koya mata yadda za ta yi tafiya a gaban mijinta, ana koya mata yadda za ta yi kwalliya, ana koya mata yadda za ta yi magana, ana koya mata yadda za ta yi kallo. Ka san kallo ɗin nan akwai kallon raini, akwai kallon soyayya, ka gane, akwai kallon sa'a. To duka in ba da girki, yau za ka ga mace ta zo ta maka miya sai ka kamar an wanke kai. To bata iya ba, ba a koya mata ba. Tana magana sai ga saukar, tana magana kamar da sa'anta. Dole in kina magana da mijinki ki dinga girmama shi, dole kuma ki zamanto kina kwalliya kamar macijiya. Ina fata mun gane, saboda Allah ya ce ana aure ne don a samu nutsuwa da ita. Idan babu nutsuwan kaga akwai matsala kenan. Ka gane yayi, Allah ya ce ana yin aure don a samu nutsuwa da shi. In babu wannan sukunin akwai matsala. Saboda haka kuskure ne, dole ta zama tana wanka. Kuma daga laifin daga kan iyaye ne, ba mu ba su wayannan tarbiyoyin ba. Ya zaka ga wani yana aure, ka ce a lafiya ko kwanan nan kai aure, sai ce wallahi bata iya girki ba. Kaga hujjan da ya kawo ba yadda zaka yi, dole ka ƙyale shi. Yaran mu da yawa ba su iya girki ba. Za ga yarinya tana makarantar hadda da asuba, da rana ta tafi secondary school, da yamma in ta zo ta tafi makarantar hadda, da daddare ta tafi karatun alkur'ani. Wani lokaci take da shi na koyin girke-girke da sauransu?
In ta je makarantar hadda da asuba, da rana ta je secondary school, da yamma ta je makarantar hadda, da daddare sai a koya mata wayannan abubuwan. Shi ma makarantar hadda ne wannan koyon girki din da yin lalle da sauransu da cin kwalliya, saboda mata an san su da kwalliya, ba a san su da irin yawace yawacen nan da tallan fiye wata akan titi ba. Ka gane ai, gatan mace ta zo na a gidan mijinta. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya samu dace. Na'am. To wannan ya riga ka, afwan. Eh, bismillah malam.
To, ni tambaya na, wani da yake ba da fatawa akan cewa kamar mutum wanda yake bin sallah,
Na.
yake nuna cewa idan kai mai yin sallah ne, shi wanda ya zo zai bi ka, ko da yana yin kawai, sai dai lallai ya sadalu, ko kuma wanda yake yin kablu lallai ne in ya zo, kai da kake yin wato sadalu, kai ma kai kablu don bi shi. A fatawar da shi yake bayarwa ke shi ne nake tambaya.
To alhamdulillah, gashi nan na zo da littafin Sheikh Abdulrahman, Allah Ubangiji ya ƙara masa rahama, yana cikin rubuta littafin ya rasu. Kuma akwai littafin da yake gaban shi, Al-Ishmawi, shi ma ya yi bayani akai cewa wanda yake riƙe hannu zai iya bin mai sake hannu. Ina fatan mun gane. Yawwa, kar wanda yake sallama ɗaya zai iya bin mai sallama biyu. Saboda tun daga nan yanzu ma bari mu ɗauko tarihin wa'annan mutanen a taƙaice. Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Abu Hanifa, almajirin wannan, wannan almajirin wannan, wannan malamin wannan ne fa, haka suke ba. Sa'an nan kuma don mun saba a furu'a bai zamanto yaƙi za mu yi ba. Yawa fahimta ne, ga yadda Annabi sai ya yi bayani, ga yadda na fahimce shi, kai kuma ga yadda ka fahimce shi. To za ka ga in mun zo zan bi ka sallah, in muka zo kuma ni ne limam, za ka bi ni sallah. Haka su sahabbai suke. Dan Allah mu daina irin wannan saɓani. Shi yasa mu manhajin mu a wannan tafiya, ka gane, tafiya ce ta salaf, bi ma'ana tafiya na magabata na ƙwarai wanda suka gabata, yawwa, akan doron Alkur'ani da sunna. Ba daidai ba ne don misali mutum ya zo yana riƙe ƙirji sai ka ce a ina baran biye shi ba, sai ya idar da sallah sai ku zo ku yi naku. Daga nan mutum ya nuna ma ID card ɗin shi cewa shi jahili ne original. Eh, to a fatawan Sheikh Ja'far ma shi abin da ya nuna suka yi saɓani da almajiransa gaba ɗaya, tun da ya ba da fatawa a karatunsa har ya rasu, karatu ɗaya ya bayar suka yi saɓani da suka yi hannun riga da almajiran shi. Ya ce in akwai masallaci na 'yan ɗarika kusa da gidanka, to bidi'a ce ka tsallaka shi ka tafi can masallacin Ahlus Sunna. Haka ne malam? Suka ce gaskiya su ba za su iya ba. To suka yi hannun riga da shi. To kaji yadda suka yi. Amma in ka duba me ake nuna, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, kai kira a hanyar Ubangijinka da wa'azi mai kyau da kuma hikima da wa'azi mai kyau. Ina fata mun gane. Gumi ya ce yayi shekara 20 da nawa yana bin yan ɗari ko sallah. Daga baya ya taɓa jan sallah harami ko wataran ana neman za a ba da fatawa na Malikiya, ana jiran malamin zai zo, wallahi sai aka ga Gumi ya zo daga shi sai jallabiya fara da Alhaji ka dawo lafiya, irin wannan hulan kansa shugaba din, ba yan agaji, ba police, ba sojoji, zai ba da fatawa akan Malikiya a duniya gaba ɗaya, lajinatul fatawa abin nan na duniya gaba ɗaya. Wallahi Gumi ne zai bayar. In dai an yi tambaya akan Malikiya za a ce gashi nan hahuwa, sai a bashi speaker ya ba da amsa, amma daga shi sai jallabiya. To kaga ɗaukakan da Allah ya musu. Saboda haka kuskure ne ƴan uwa musulmai mu ringa ɗaukan abun da zafi. Ka gane, Annabi bai kira haka ba. Ina fatan mun gane. Wanda yake riƙe hannu zai bi me, gashi nan an karantar da mu, ina muka je ne. Shi yasa na lallabo na je na ɗauko wannan littafin yau da asuba ma shi muka karanta. Shugaba ya zo yana ce min, ya ce Allah saka da alkhairi, yadda ka je ka kakkaɓo wannan ƙura, mu sake bibiya wannan littattafan. Wallahi yawancin mu duk an manta. Wanda yake gashi nan an karantar da mu tuntun tale-tale cewa wanda yake riƙe hannu zai iya bi mai sakewa, wanda yake sakewa zai iya bi mai abin nan. Saboda kada a nuna muku cewa akwai saɓani. Wa'annan maluma wasu sun ɗauki wannan a wannan ɓangaren, wannan kuma sun ɗauka. Imam Malik ga fahimtar shi, Imam Hanbali ga fahimtar, amma dukkan su ai almajiran juna ne ai.
Dukkansu suna kan abu ɗaya. Yawa, Allah saka da alkhairi, Allah sa mu dace. Na'am.
Ina awa tambaya bai ƙarin bayani da akwai maganar haske.
Na'am.
Batun tambaya da Malam Bashir ya yi.
Na'am.
Wato abin da ke damun musulmai da yawan mu shine ba ana aure akan addini ba, ana aure akan duniya ne kawai. Kuma gaskiya malam ba ta kai in za a ɗaura za ya kamata mu gaya wa mutane. Miji ya san cewa yana aure addini ne. Amma da cewa auren ki addini ba bai ake nema ba. To yawancin wanda ke aure ɗin ba kan addini ba, neman kuɗin duniya ne, ba kuma ne shahol ne kawai.
Allah saka.
Ko mai zan ba kenan.
Allah saka.
Amma ka san cewa tun farko addini yake yi, ba su hawa kan mai sallah.
Allah saka da alkhairi.
Ba ta sallah ma sai a ba da shaida.
Saboda haka
Tsakiyar mutane lokacin da ana siga.
Gaskiya kuma wallahi ku da kuka ce kun ansa, kun shaida din, Allah zai tambaye ku ba. Saboda a abu ɗaya da Malam Salis da karatunka da kuka yi magana cewa kuskure ne a ringa bincike, ko kuskure ne a ringa bincike ko a dinga bin diddigi, amma an ce idan an yi tambaya akan cewa da Allah Malam Zaidu yana neman yarwa ne, da Allah me halayensa, manzon Allah ya ce ka faɗi A to Z, duk abin da ka sani akan shi ka faɗa. Amma in ba nan ba, ba daidai ba ne ba. Amma in ya zo neman aure, wallahi sai an masa zigidir, wallahi za a faɗi gaskiya a kansa. In yana sallah ka ce wallahi tare muke sallah, in baya zuwa sallah sai Wuke ne yake zuwa sallah, ka faɗa. Ina fata mun gane. Sa'an nan kuma iyaye, dan Allah ina so in ja mana kunne. Ga su Malam Salisu lecturerin mu ne, akwai maluman mu a nan, ga su Malam Abila lecturerin mu ne. Iyaye, ana karatu, yaro yayi abun da ba daidai ba, an ladabtar da shi, sai ka ga baba ya ɗauki babban rigan shi ya saba, sai ya saba, sai ya zo yana faɗa da malamai. Ga sunan a nan, ba sharri nake ba. Jama'a, wallahi tallahi mun yi missing road. Allah mun kuskure wa hanya. Haka manzon Allah ya karantar da mu? Malami, to ko ni din ma in na yi ba abin da ba daidai ba zai ladabtar da ni, bare kai ɗana. Rannan da aka zo aka ce yaro na yayi abin da ba daidai ba, malami yake gaya min ga maman shi, ga a kishiyarta, ga jama'a. Wallahi na ce sai ya kwanta, sai na masa bulala da bel ɗin markaɗe. Ka gane yayi, saboda gaba kar ya sake. Ba daidai ba ne, muna ɗorewa yaran nan gindi da yawa. Kuma ba hanya mai kyau ba, yahudanci ne. Wai yara wai ana lallaba su, ai ba a so su abin nan. Na rantse da Allah, musulunci in mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malam ku dinga karantar da mu daidai. Malam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro idan bai yi sallah ba yana yaro, ya ce mai a ƙyale shi. Amma in ya kai sai a ringa gaya masa cewa da Allah ka tashi ka je kai sallah. Amma in ya kai shekara 7 fa, 10, me ya ce? A fulale shi. To ya zagi lecturer, sai a ƙyale shi. Wannan tarbiya ce tsakani da Allah? Kuma Qur'ani muke nema da hadisi, kawai za mu same shi a sama. Kaga ba daidai ba ne. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu daina, ba kyau. Allah sa mu dace, Allah ka dora mu akan daidai. Babu lokaci, mu yi haƙuri kuma mu ringa bibiyan wannan karatuttuka da sauran karatuttuka da ake yi. Malam Aliyu, Allah saka da alkhairi, ba da kai nake ba, saboda commitment da yake gaban ku yayi yawa. Ina fatan mun gane. Yawwa, ayyuka yayi yawa, yau a gayyace su ta nan, gobe a gayyace su ta nan. Duka muna jin muryarka, kana turo mana saƙonni cewa yau zaka zo, gobe ga inda aka tura ka da sauransu. Amma in muna gari muna halin lafiya, wallahi mu yi ƙoƙari mu ringa zuwa irin wayannan karatuttuka din, saboda yanzu muka je downtown, ka gane, a can in ba Allah sa ire-iren su PRO suna nan ba, wani lokaci zaka ga yaran mu ƙanana sun je sun taru a can war haka, suna shan wiwi, suna shan sigari, ka gane, suna hiran da bai dace ba. To yanzu Allah da ya ce kar mu yi zina, sai ya ce me? Sai mu yi aure. Ka gane? Da Allah ya ce kar mu yi abin nan a surutu hiran banza, sai ya ce me? Mun yi salatin Annabi, ko kuma mu yi hiran da ya dace zai ɗaukaka addinin Musulunci. In Allah ya hana mu wani abu, sai ya kawo mai kyau. To in mun hana yaran mu zuwa downtown, zuwa You and Me, to me za mu samu? Sai muka sa wannan wa'azi Asabar Asabar. Me laifin mu dan Allah cikin wannan aiki? Dan Allah ku gaya mana in akwai laifin mu daina. To ba zai yiwu ba kuma sai da ku. Dole sai kun ba da gudunmawa wajen halattowa, gudunmawa da dukiyoyinku da ƙarfinku. Haka Allah ya faɗa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu. Allah Maɗaukakin Sarki ka zo da wannan ƙasa ta mu lafiya. Malaman mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Wasu suna zuwa daga nesa, wasu kuma suna ainihin kusa. Ya Allah ka ƙara musu fahimta, Allah ka ƙara musu juriya da haƙuri da kuma ainihin kana'a da imani da takawa a cikin zukatansu da mu gabaki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka, akwai Yar uwarmu da Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarta garin aihuwa, muna fatan za mu sanya ta a cikin addu'o'inmu. Allah rahamce ta, Allah ya gafarta mata, Allah Ubangiji ya ainihin yalwata kabarinta. Akwai ɗan uwa da muke tafiya, kamar ina kallo last time da muka zo ya zo na nan, Injiniya Husaini, yanzu gashi nan Allah ya ɗauki rayuwar shi, baya tare da mu. Ka gani? To mu ma haka wata za a zo a bada labari cewa gashi mun tafi. Ko ba ku gane ba? To mu tsaya mu yi aikin alkhairi, sai Allah ya ɗauki rayuwar mu a cikin mai kyau, kuma sai ka ga duk lokacin da ana ambatanka da alkhairin, sai Allah ya bijiro maka da ayyukan alkhairin. Ka gani? In kuma ka yi aikin tsiya ka tafi ka bari, to kullum kana samun commission a cikin wannan aiki. Wallahi sanadiyanka ne aka yi wannan aikin. Shine kamar gidan drama da nake faɗa ɗin, gashi ne yanzu yana ci gaba, kanin shi ya zo ya ɗauka ya ci gaba da wannan aiki ɗin. Ka gani? Yanzu baya nan, yanzu da za a tashe shi zai wa kanin wa'azi cewa da Allah watsar da wannan wurin. Ga babban gidan ainihin a drama na hanyar Orange Market zaka shiga, wani mutum da ya zo aka gaya masa cewa wannan wurin su Ali Nuhu suna zuwa su. Last time da a Zango ya zo, an toshe hanyar gaba ɗaya, ba wajen shiga, da motoci da samari, har matan auren ana kiɗa a ciki suna zuwa wajen, suna zuwa kallo. Wallahi wani mutum ba zuwa yayi wurin ba, an ji an bashi labari cewa an ɗaga wurin za a saya, ya zo ya saya miliyoyin kuɗi. A cikin sati 3 ya gina bene na masallaci, katon masallaci. Allahu akbar! Allah saka musu alkhairi, Allah yawaita mana irin wayannan. Saboda haka very soon za a buɗe wannan masallaci, kuma za mu gayyaci dukkan yan uwa a je wannan wurin a yi ainihin hotuna, kuma a zo a nuna wa yan uwa. Allah saka mu da alkhairi. Muna son Allah ya kawo irin su da yawa, da kuma irin wayannan mutane da suka zo suna mana masallacin ainihin Juma'a nan. Allah saka musu da alkhairi, Allah ɗaukaka mana irin su, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta musu. To صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك واعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم صل على ملائكتك والمقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Matayenmu da suke gidaje, Allah Ubangiji ka kara musu haƙuri da juriya, Allah ka cika musu ladadakin su. Allah madaukakin sarki, iyaye da ka bamu, Allah ka hana su lalacewa, Allah ka tarbiyantar mana da su, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Ya Allah madaukakin sarki, Allah ka sa ya zamanto wannan ƙasa mu zauna lafiya, kuma mu yi addini cikin koshin lafiya, kuma Allah ka ɗauki rayuwarmu akan wannan musulunci da imani. Allah ka karɓa mana ayyukanmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.